Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Rabin lokacin ya da tsaye muna tattauna sha'anin magani na masassara da kuma nau'ukan cututtuka da ruwa, wato tafsiri ko ta'awili ko ƙarin bayani kan hadisin Aisha, Allah ƙara mata yadda, akan maganan yadda ma'aiki ya ce innal huma min faihi jahannam fa abriduha bil ma. Lalle wato zazzaɓin masassara da ke sa jiki ya gashe gas da dukkan sabubban da ke kawo shi, numfashi ne daga cikin numfarfashin wutar jahannama, ku sanyaya shi da ruwa. Akwai hadisi wato na Abdullahi dan Umar, wanda shi kuma ya zo, shi ma ruwaya Imam Bukhari ne, amma cewa inna shiddatul huma, inna shiddatul huma, wato tsananin zafin masassara, min fahi jahannam, daga numfashin wutar jahannama ne, fa abriduha bil ma, ku yi ƙoƙarin sanyaya shi da ruwa. Wannan abin ya kamata duk iyalai su san haka, kada hankali ya tashi. Duk irin abin da ya sa jiki ya yi zafi ya gashe, kamar yadda na faɗa, cututtuka dama suke sa irin wannan. To kamin a yi tunanin cewa a ƙyale mara lafiyar na har sai an yi kaza ko sai an yi kaza, a fara da ruwa. In an samu ruwan sama fa ni'ima, ya zama da ruwan saman za a yi. In ba a samu ba, kowane ruwa, ba mai sanyi ƙarara ba, ba kuma wato mai ɗumi ba kamar wanda aka dafa. A ruwa dai wanda za a same shi noman ruwa, wato mai sanyi kun ba mai sanyi mai tsananin sanyi ba, mai ɗan ɗumi-ɗumi kun ba mai tsananin ɗumi ba, a riƙa jiƙa shi ana shafawa jikin marar lafiya, ana shafawa jikin marar lafiya, to jikin zai sace, zai huce. Ana samun waraka da wannan. Sadda jiki ya huce, a yi ƙoƙarin ba mara lafiya ruwa ya sha. In an samu ruwa na saman mai addu'a ko ruwan Zamzam mai addu'a ko wani wanda za mu tattauna ruwan Zamzam nan gaba kaɗan bayan wannan ruwan, to kuma sai a bashi dai ruwan ya sha. In aka bashi ya sha, sai a numfasa a gani. Idan rashin lafiya ya sake dawowa, jiki ya sake yin zafi, sai a sake dai sanyaya jikin da ruwan, a ɗan bashi kuma ya sha, a saurara a gani. Idan jiki bai sake yin zafi ba, dama can ana samun waraka da wannan ruwa kamar yadda muka ambata a hadisan da suka gabata. In ya sake dawowa na uku, aka sake sanyaya jikin na uku, still jiki bai koma yadda ake buƙata ba, to a nan sai a tuntuɓi masana game da cewa to wannan masassaran ko wannan zazzaɓin wani iri ne, don tana yiwa akwai wani abu can ciki mai illa, kada sai ya kai ga illatawa sa'an nan ya zama a ɗauki mataki. Duk da yake ko da akwai wani abu can ciki mai illa kamar yadda muka faɗa, tanawulin ruwa musamman in zai zama na sama ne, ko tanawulin ruwa in zai zama na Zamzam ne, ko tanawulin ruwa in zai zama wato daga cikin ruwa da aka ce suna magani ne, to kar mutum ya ji cewa shi bai yi komi ba, ya yi duk abin da ya kamata yi. In dai da sunan magani ya ɗauka ya ba mara lafiyan shi, ya yi duk abin da ya kamata a yi. Imam Malik a Muwatta ya ɗauko wannan asari na wato na Asma, ya ce abin da ke fasarar wancan hadisi na Aisha cewa innal huma min faihi jahannam fa abriduha bil ma. To na Asma'u ta riƙa idan wato ta iske mara lafiya daga cikin dangunan ta koyan uwanta mata, tana ƙoƙarin yin mu'alajar rashin lafiyan nan ta hanyar amfani da wato jiƙa wani abu na ƙyalle ko tsumma da za a riƙa wato ɗorawa ƙirjin mara lafiya, a ɗora a cikin shi, a ɗora a sasannin jikin shi inda wato gurungurumin jiki yake, a inda wato gangar take, gangar jikin, a yi ƙoƙarin sanyaya ta gangar jikin. Idan ta yi sanyi gangar jikin, to duk sauran jikin zai yi sanyi. Akwai hikima cikin harawa da gangar jikin, musamman an san wato wannan zazzaɓin zazzaɓi ne ko wannan masassara masassara ce wadda take ta shafi masassara irin ciwuwata wanda suke wato na jini ne, kamar irin malaria jini take bi, kamar ita typhoid ɗin tana bin jini, duk da yake dai ta fi illata kayan ciki. Akwai wato kamar irin shi uric ko accumulation na uric acid, wato cutar urea wanda ake ce mashi gout da sauransu, duka jini suke bi. To.
To irin wannan a fara da gangar jikin. Ita gangar jikin ita za a fara sama ruwa, ko a sama a jika tawul da ruwa ana jika gangar jikin har ya huce. Amma in wani nau'in masara ne kamar irin su wannan farar masara jaundice ɗin nan, irin su kamar meningitis wanda wato abin sankarau da sauran irin nau'ukan masara mai sa zafin jiki, to ana iya farawa da gaɓoɓi, a fara sanyaya hannuwa, sannan a zo a sanyaya kai wato goshi da sauran wuya, sannan a zo a sanyaya ƙafafu in su ma sun yi zafi, a sanya ruwa, sannan a sanyaya asalin gangar jikin. Amma in sauran masassara ce wadda aka saba ita mai alaƙa da jini, to kawai a sanyaya gangar jikin, a sanyaya ƙirjin, a sanyaya cikin, a sanyaya bayan, to sauran jikin duka sai ya bi sai ya huce. In jiki ya huce da kyau, sai a ɗebi ruwan addu'a da aka yi ana fata Allah ya ba wannan mara lafiyan wato lafiya, sai a ba shi ruwan ya sha. Yana zama waraka kamar yadda na faɗa. Amma sadda jiki yake gashe gas, ba a farawa da ba mara lafiya ruwa. In aka fara da ba shi ruwa, to yana iya tuƙa tai kuma ya shigar da wani yanayi na ci gaba da yin amai ko da baya aman. In kuma dama can yana aman, sadda jiki yake gas aka sha ruwan kuma sai kuma ya tashi al'amarin aman, kuma sai ga ana ta yin shi. Amma a fara da ƙoƙarin wato taimakon gaggawa na farko na sanyaya jikin. In ya sanyaya to shikenan sai a biyo da ba da ruwan, ko kuma a biyo da sauran sanyaya sashen jikin, sannan a tafi kan maganan wato ba da ruwan. To wannan shine abin da yake magani da ruwa kai tsaye. To sai mu tafi wajen maganan magani da ruwa mai alaƙa da ƙasa. Magani da ruwa amma wanda aka haɗa shi da ƙasa. Muna da aya guda ɗaya, muna da hadisi guda ɗaya a cikin wannan. Akwai hadisin Imam Bukhari da manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya duba waɗansu marasa lafiya, ya kuma wato shafa musu yawun shi da ƙasa tattare, wato cewa ya sa yatsar shi haka ya jiƙa ta da yawu, ya turmuza ta ƙasa, ya ɗebo ƙasa da wannan yatsar ya shafa inda ke ma mara lafiyan ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce bismillahi wa turbati ardina wa riqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. To da sunan Allah da kuma albarkar ƙasanmu da kuma albarkar yawun waɗansu daga cikin mutanenmu, Allah na warkar da marasa lafiyanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi haka. To da sunan cewa wato ya yi mu'alajar wannan mara lafiya, a shafa wannan sauran sai a shafe jikin inda annabi ya sa yatsan shi mai albarka ya shafa, to sauran sai a bi jikin a shafe. To nan magani da ƙasa, yan uwa musulmi, abu ne wanda ke da matuƙar tasiri sosai, abu ne wanda ke da matuƙar tasiri sosan gaske. In Allah ya sa yanayi ya bamu, za mu tattauna yadda ake magani da ƙasa da kuma sauran ƙasashe ma, nau'ukan ƙasa da ake amfani da su. Kar ku manta, kanwa ƙasa ce, balma ƙasa ce, jakkanwa bayan kanwa ƙasa ce, akwai jan gargari ƙasa ne, akwai marmara ƙasa ce, ga ita kanta ƙasar wannan da muke magana ƙasa ce. Hakanan kuma ƙasashe na waɗansu wurare, kamar da waɗansu malamai suka faɗa a tasu fahimtar, su ma akan samu wato wata albarka da ake iya amfani da su a yi wato magani da su ko kuma magunguna su ta fuskoki daban-daban. To yanzu wannan hadisin mu ɗan jingine shi kaɗan, za mu zo mu haɗa shi da wata ayar. Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam, can baya mun yi magana shi da ya ce inni masaniya shaitanu bi nusubin wa azabin. Shaiɗan ya shafe ni da cuta wato da kuma wahalarwa mai tsanani ta bana samun bacci, bana samun kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ce urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabun. To yanzu lokaci yayi annabi da za mu wato amsa addu'arka mu baka lafiya. Wannan kissa ce da ya kamata a ce mun dan taɓa ta saboda 'yan uwa masu fama da rashin lafiya su ɗauki izna cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ka da ciwo, ba bai son ka ba ne ba, balma Wato so ne ke sa Allah ya jarabci bawa. Allah ya ce idza ahabba Allahu abda nibtalahu, idan Allah yana son bawa ne zai jarabta shi. Ashaddu bala'an ila Allah al-anbiya thumma al-amthal fal amthal hatta yubtala ar-rajul bi qadri imanihi. Wanda Allah ya fi jarabawa a cikin mutane ba kamar annabawa, sannan masu biye musu a wajen imani, sannan masu biye musu a wajen imani. Haka dai Allah ke jarabta mumini gwargwadon imanin shi. Ashe kalmar cewa Allah ya jarabe mutum so ma ke sa haka. Annabi Ayyuba alaihi salatu wasalam, Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, rashin lafiya mai nauyi da ya yi shekara da shekaru a cikin ciwon, yana fama da shi. Kuma ciwon nan ya kai shi ga asarori daban-daban. Kamin wannan ciwon, Annabi Ayuba sai da Allah ya jarabta shi da waɗansu bala'o'i daban-daban, na rasa 'ya'yan shi da suka rasu gaba ɗaya, na rasa gonakan shi, na rasa dukiyoyin shi, na rasa dabbobin shi, na rasa abubuwan da ya mallaka. Aka yi ta jarabta shi da wannan, kuma daga nan sai ya shiga kuma jarabawa ta ciwo. A cikin ciwon nan fa abu ya yi masa tsanani, yana ta tattauna abun, yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana kuma ta ƙara jinkirtawa, yana ibadantuwa da wannan ciwo, har Allah ta'ala ya nufa wato radda zai addu'a ta zama karɓaɓɓiya, wato a warkar da shi ga wannan lalura. Shine wato ya ambaci mahaliccin shi, ya kira sunan mahaliccin shi da sifofi da suka dace da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi magiya, ya ce wato inni masaniyar shaitanu binusubin wa azab, cewa Ayyuba idh nada rabbahu anni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin. Kaga wato Allah ya roƙa, Allah kuma ya amsa mashi. Sai Allah ce urkud bi rijlika, to ya kai annabin Allah Ayyuba, wato ka doka ƙafarka ƙasa, ko kuma ka ɗan tafi tafiya mai sauri da ƙafarka ƙasa. Hadha mughtasalun baridun wa sharabun, to inda ka doka ƙafan nan to za ka samu wani marmaro da ke ɓuɓɓulowa daga ƙasa, wato na abin sha da za ka sha kuma kai wanka. Don haka annabin Allah Ayuba ya doka ƙafar shi ƙasa, ruwa ya fito, kamar yadda wato aka samu hadisi wanda wato Ibn Majah ya rawaito hadisin nan. Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam ya buga kafa ƙasa, ruwa ya fito, kamar yadda Imamu Tabari ya fassara abin cewa wato bayan ya yi wannan ya fara sha, sannan ya ɗan tattaka kamar zira'i 40 gaba, sannan ya sake buga kafa ƙasa, sannan ruwa ya fito wanda da shi ya yi wanka. To ina ganin insha Allah ta'ala nan za mu tsaya, lokaci ya yi mana halin nasa, sai Allah ta'ala ya sake sada mu a cikin halkan mu ta 7 a wani sati mai kamawa. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.